Zo ki tallafi da sanki zuci zai cire dafi. Ki mini murmushi ya ratsa raina da zuciya. Ina ne zaki je soyayya ta min gizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Kwata-kwata Rumana bata bari Mastur ya fahimci ta karanta masa diary ba. Bayan ta gama gyaran gidan ne ta koma kicin ta gyara ta ɗora girki. Shi kuma Mastur ya dawo falo saboda 'yan sanda waɗanda ke ƙasansa da ma waɗanda ke samansa suna ta shigowa duba shi. Kuma idan suka zo yakan kira Rumana ta zo ya nuna ta a matsayin matarsa. Abin ya yi wa Rumana daɗi sosai. Yau ko da bai aure ta dan yana son ta ba, aƙalla yana daraja ta sosai fiye da kima. Har ta ƙara kwana 3 tana kulawa da shi, bata bari ya fahimci komai ba. A ranar da za ta tafi da kansa ya kai ta filin jirgi tunda ya ji sauƙi sosai. Rumana ta kula da shi tun ballantana a ɓangaren abinci, shi yasa cikin lokaci ya dawo daidai. Sallamar masoya sallama ne mai cike da kewa. Mastur bai so Rumana ta koma ba, amma ba shi da yadda zai yi saboda aikinta. Yana filin jirgi har sai da jirgin sun Rumana ya tashi, kana ya koma gida. Dama already ya kira headquarter ɗinsu na Kaduna da ta isa za a je a kai ta Zaria, hakan kuwa aka yi. Tana sauka ta kira Mastur ta gaya masa, shi kuma ya yi waya. Babu daɗewa wani sergeant ya zo da mota ya ɗauke ta, bai dira da ita ko ina ba sai ƙofar gidan su Hajja. Suka yi sallama ya juya. Tana shiga da Hajja ta fara cin karo saboda murna, sai da ta riko ta tana mata maraba. Mardiya da Ayyama suka fito suna ta tambayar jikin Mastur ɗin, ta tabbatar musu da cewa ya warke. Tana nan har dare. Wajen Diza ta shiga ta duba ta, ta same ta zaune tana karatun Alƙur'ani. Cikinta ya ɗan toro gaba, nan ta zauna suna ta hira da Momi akan dai yanayin ciwon Mastur ɗin. Sai da Baba Habibu ya dawo daga kasuwa ta koma suka gaisa, take jaddada masa Mastur ya ji sauƙi, kana ta hau keke napep zuwa gida. Haka rayuwarta ta ci gaba da gangarawa da daɗi babu daɗi. A gefe ɗaya komai yana tafiya yadda Allah ya tsara. Bangaren Mastur yana zuwa gida duk bayan sati 5 saboda nauyin da ya hau kansa yanzu. Idan a bayan Mansur yana raye, yau an wayi gari babu shi, dole ne yanzu ya dinga kulawa da ahalinsa tunda dai babu Mansur ɗin. Uwa uba Gadiza kuma da ya kasance yana kulawa da ita sosai, ita da abin da ke cikinta. Balle mutanen Marika sai godiya tsakaninsu da Mastur. Mariya kuwa har ta yi jarrabawa, Mastur ya ɗauki nauyinta, ta fara zuwa poli da ke nan Zaria. Diza kuma tana ci gaba da zuwa awon cikinta, gefe ɗaya kuma Rumana na kulawa da ita domin ita take kai ta awon ta jira a gama ta ɗauko ta ta dawo da ita gida. Ko da tana da aiki a asibitin sai bayan ta kai ta sannan ta dawo ta yi tafiyarta. Zukata sun fara saduda da rashin Mansur, sai dai ba su taɓa mantawa da shi ba, ko da yaushe suna yi masa addu'ar neman gafara da rahamar Ubangiji. Sai kuma hankulan mutane ya koma kan Diza da abin da ke cikinta. Ko babu komai shine za su riƙa kalla, su riƙa tunawa da marigayi Mansur. Rumana tana iya bakin ƙoƙarinta, shi yasa kowa ke yabanta, hatta shi Mastur ɗin ba zai taɓa juyawa alherinta baya ba. Shi yasa ko da wasa bai taɓa nuna mata saboda Diza yake zuwa Zaria akai-akai ba. Kwata-kwata ba shi da nutsuwa da zarar ya koma Port tunanin halin da Diza ke ciki da abin da ke cikinta, ko da mancan Diza ce rabin ransa. Yanzu kuma ga rashin Mansur ga kuma ciki, sai abubuwan suka ƙaru da wanda yake ganin kulawar da yake ba wa Diza a matsayin wani abu. Ana duba yadda suke da Mansur da kuma cikin da take ɗauke da shi, Rumana ce kaɗai ta sani, shi ma ba tare da ya san ta sani ba. Wani lokacin kishi na kama ta, amma sai ta kori shaiɗan saboda a cikin zuciyarta ba ta son ta saka wa ranta wani abu akan Diza, saboda tana da wani ƙuduri a cikin ranta da take fatan yiwuwarsa ko tabbatuwarsa. In ko har tana son hakan ya tabbata sai ta cire komai a cikin ranta. Shi yasa wani lokacin sai ta riƙa nunawa kamar bata san komai ba. Kuma idan ya umarce ta ta yi wani abu ba ta yin gaddama, ballantana musu. Shi yasa lokaci kaɗan Rumana ta shiga ran Mastur ta samu wani matsayi wanda har yake jin da bai karɓa aurenta ba da ya yi babbar asara. Ba shi kaɗai ba, kowa yabanta yake yi, ko Diza a cikin ranta tana girmama alkhairan Rumana. Tuni cikin Diza ya shiga watansa na 8, ya girma sosai har yana rinjayarta, duk ta rame, kafafunta sun kumbura. Ta sauya kamar ba Diza ba. Sai dai an samu sauƙi zuwan awo na baya jininta ya sauka sosai. Kowa ya ji daɗi da Rumana ta zo tana faɗa. Lokacin kowa jiran haihuwar Diza yake yi, ita kuma Rumana tana gab da gama internship ɗinta saura service.
Mardiya kuma tana ci gaba da zuwa makarantarta. Su Sakina suna zuwa lokaci bayan lokaci duba Diza, har Baba Sula da Inna Zainaba sun zo sau wajen uku duba ita Dizan. Allah sarki, har sai da Dadi ya ce su yi zaman su, Diza tana nan lafiya, su yi mata fatan Allah ya sauke ta lafiya kawai. Mastur yana kirge da watannin cikin Diza, kila ma ya fita lissafi. Tunda ya ga cikin ya shiga watan haihuwarsa, ya fara lissafinsa. A zuwa lokacin kuwa abubuwansa sun fara bawa Rumana mamaki, sai Mastur ya biyo jirgi ya zo ya ga Diza ya koma a ranar. Amma ba zai jira ta dawo daga wajen aiki ba, sai dai idan ta dawo ta ji labarin ya zo, tun abin baya damunta har ya fara damunta. Ganin yanzu Diza ta fita kusanci da Mansur. Waya kuwa kowane lokaci sai ya kira ta ya jiya take, ta ci abinci, ta samu bacci, ita ma kanta Diza duka umarnin Mansur ɗin take bi. Tun shaiɗan bai samu galaba akan Rumana ba har ya samu, zuciyarta ta fara gaya mata daman ita yake so tun farko ba ke yake so ba. Don haka kada ki bari wani canji ya ruɗe ki, da wannan tunanin ta kame kanta. Yanzu ba kowace rana take biyowa ba idan ta dawo daga aiki. Ganin yana can ma kamar yana nan ne, kuma yakan taso daga can saboda ita. Shi yasa sai ta kama kanta kawai ta koma gefe ta zama 'yar kallo. Mastur bai yi shawara da kowa ba, yayi wa Sajin Inuwa magana. Matarsa tana harkar kasuwancin kaya kala-kala. Ita ya bawa kuɗaɗe masu kauri ta yo masa siyayyar kayan haihuwa na jarirai wanda za a saka wa mace namiji, da siyayyar atamfofi da lesuna wanda Diza za ta yi amfani da su, akwatina biyu, nata ɗaya, na abin da ke cikin ta ɗaya. Sannan ya shirya ya kawo har Zaria da kansa ba tare ma da Rumana ta sani ba, har ya zo ya tafi. Sai da ya wuce ne ya kira ta ya ce mata ya zo amma ya koma. To me za ta ce masa? Ba ta da abin cewa tunda hakan ya zaɓa wa kansa kuma ya ga ya fiye masa. Tana tashi daga wajen aiki ta wuto nan kai tsaye gidan Hajja ta fara biyawa suka gaisa, ita ce ma take faɗa mata abin arzikin da Mastur ɗin ya kawo wa Diza. Ta ce ta shiga gidan ta gani. Rumana sai ta ji abin ya dake ta sosai amma bata nuna wa Hajja ba. Ta yi mata sallama ta shiga wajen Diza. Momi ba ta nan, ta je gaisuwar rasuwar mijin ƙawarta da ya rasu. Diza ce kaɗai a gidan sai Mama Fadime. A falon ƙasa suka gaisa da Mama Fadime, tana tambayar ta Diza, ta ce tana ɗakin ta. Daga nan ta nufi ɗakin Dizan zuciyarta cike da sake-sake. Tana shiga da sallama ta iske Diza zaune a kan gado. Akwatunan ta zuba a gabanta tana ta dubawa tana murmushi ita kaɗai. Daga gani ƙila tun zuwansa da kayan ne bata rufe su ba. Cikin fara'a ta ɗago tana amsa wa Rumana sallaman nata. Fara'ar da tun bayan rasuwar Mansur bata yi irinsa ba. Cikin mamaki da dariya take faɗan, uwar biyu me ake kallo haka ne ake ta sakin murmushi? Ta faɗa lokaci ɗaya tana zama a gefen gadon kuma tana ƙarewa tsadaddun kayan kallo. Ranta na suya wanda baya rasa nasaba da kishi. Cikin fara'a Diza ta ɗago idanuwanta ta sauke a kan Rumana tana faɗin, ke dai bari Ruma, daman yanzu nake shirin kiranki. Kalli ki gani abin arzikin da ya Mastur ya kawo min. Hatta komai na bebi ya siya, haihuwa kaɗai yake jira. Ta ƙara shafaɗa tana ɗaga mata kayan. Rumana ta karɓa tana kallo cikin yaƙi ta ce, kai masha Allah, kaya sun yi kyau. Kin san uba ne shi. Shi ya kamata ya fara tarbar wannan haihuwar. Diza na dariya ta ce, ko shi ma haka ya ce ai. Ai bai jima da tafiya ba, ina ta mamakin ina ya san kaya. Na ce ko ke ce kika siyo? Sai ya ce min a'a, matar yaronsa ce a can Fatakwat ya bawa kuɗi ta yi siyayyar. Ki duba fa har da ni ma yayi min akwati guda na fitar suna. Ta ƙara shefaɗa tana ɗagowar Ruma wasu atamfofi. Ruma tana kallo tana yabawa cikin farin ciki, ko alama bata nuna wa Diza wani abu ba har momi ta dawo ta iske ta. Sai a lokacin ne ita ma ta ga kayan tunda ba ta gida tun safe ta fita. Ruma bata wani daɗe ba ta yi musu sallama ta koma gidan su Hajja, su ma ta yi musu sallama ta wuce gida. A ranar da ƙyar ta iya barci, abin ya dame ta sosai, tana ganin anya abin da take ganin yana faruwa in har ta ce za ta yi ƙudurinta, anya wata rana Mastur ba zai manta da ita ba kuwa matuƙar Diza na gabansa. Ta fara sarewa da wannan tunanin, gaba ɗaya gwiwoyinta sun yi sanyi, ta rasa wannan ƙarfin gwiwa da take da shi tun farko. Da safe da suka yi waya da Mansur ɗin bata nuna komai ba. Sai ma godiya da ta taya Diza, ya ce kada ta damu, Diza da abin da ke cikinta suna wuyansa ne, ko da Mansur yana raye ballantana baya raye. Da a ce bata karanta diary ɗinsa ba da ta yarda da shi, amma yanzu jinsa kawai take yi, ta riga da ta gama sanin ƙarfin soyayyar da Mansur ke yi wa Diza, ba zai bar shi yi sukuni ba sai ya ga ta sauka lafiya. Ruma ta ƙara internship ɗinta har ta yi cuku-cukun tafiya service ɗinta. An yi posting ɗinta Kano. Da ta kira Mansur ta gaya masa ya ce babu matsala sai ta kwana a gidan Maryama. Haka kuwa aka yi. Da ta je Kanan bayan ta je camp ɗin ta gama abin da za ta yi, Da yake komawa za ta yi marriage certificate. Daga nan mijin Maryama ya zo ya ɗauke ta, ta je gidansa ta kwana. Maryama ita ma cikinta har ya fito, ashe tun zuwan ta rasuwa da ƙaramin cikinta nan ta kwana. Maryama tana ta faman nan nan da ita. Washe gari bata tsaya ba, ta koma Zaria. Ta je ABU ta kai takardarta, a nan za ta yi service ɗinta, nan da sati 4 za su fara. Kafin su fara sai ta roƙi Mastur tana so ta je gida Sokoto ko sati ne ta yi, amma kafin ta wuce za ta biya Kaduna gidan su Basma ta duba mamarta da ba ta da lafiya. Kuma da yake ita da iyayenta sun zo mata gaisuwan Mansur, Mastur bai hana ta ba, ya bar ta da cewar zai zo nan Sokoto ɗin sai su dawo Zaria tare. Da haka suka rabu, tafiyar mota ta yi bayan ta je Kaduna ta kwana ɗaya a gidan su Basma, daga nan ta hau jirgi zuwa Sokoto bayan ta yi sallama da su Hajja da Momi da Diza wacce cikinta ya shiga watan haihuwarsa. Rumana ta je Sokoto ta huta sosai kuma ta samu kyakkyawan lokaci tare da iyayenta. Allah sarki. Tana can Sokoto jikokin gwaggwajin mai suka zo suka tafi da ita saboda jikin ya ƙi daɗi. Babu yadda babai ba a kansa barta a nan ya kai ta asibiti, suka nuna a'a. Ashe ajali ne ke kiranta. Da tafiyarsu da kwana ɗaya Allah ya yi mata rasuwa. Rumana ta ji mutuwar nan ba ita kaɗai ba, hatta da Umma da Abba. Daman Jume da ita suka tafi. Kwanan Rumana 5 da zuwa suka tafi wa mako gaisuwa, suka kwana ɗaya. Suka dawo ranar da ta yi kwana na 6 sai ga waya daga Zaria. Momi ta kira Rumana tana gaya mata Diza ta sauka lafiya, ta samu ɗa namiji. Umma tana ta murna take faɗa wa Rumana Diza ta haihu, ita ma murna take yi jin lafiya ta sauka. Duk da cewa asibitin ABU Tudun Wada ta sauka inda take awo. Sai da ta kira Momi ne take faɗa mata tun jiya Dizan take naƙuda asibiti suka kwana, tana ta kuka tace a kira mata Mastur, shine aka kira shi. Yau da safe ya biyo jirgi ya taho, yana asibitin ma Diza ta sauka, yanzu haka ya je biyan bil ne a asibitin. An ba su sallama za su koma gida. Rumana ta ji mamakin sosai ganin ga yadda suka rabu da Mastur, me yasa bai kira ta ya gaya mata ba? Wata zuciyar ta ankarar da ita cewa Diza fa ta fi ke muhimmanci, shi yasa ranar ta yi kuka sosai, kukan rashin samun zuciyar wanda take so. Kowa shegari da Umma ta gaba ta yi shirin tafiya ba. Ko da ta tambaye ta sai ta ce za ta jira su koma tare da Umma ne. Rumana ta kira Diza a waya ta yi mata barka, ta ce tana nan dawowa ita da Umma za su taho daga nan Sokoto. Ashe kanwar Umma ta je tana kulawa da Dizan, wato Anta Hadiza. Mastur bai kira Rumana ba sai da aka kwana aka wuni, kana ya kira ta yana tambayar ta yaushe za ta dawo. Ta ce Umma take jira, daga nan bai ce mata komai ba. Sai ita ce ma ta yi barkar haihuwar Dizan. Sai ana jibi suna su Diza suka dira Zaria ita da Umma da kayan suna niki-niki. Rumana ta ga abin mamaki. Babu abin da Mastur bai siya ba na suna, kama daga raguna guda 2 sai sa guda 1 da kayan abinci, komai da komai ya tanada, ya kuma ba wa Dizan 200,000 ya ce ta riƙe a hannunta in tana buƙatar wani abun. Ita da kanta Dizan take faɗa mata ranar da suka zo ita da Umma, bata damu ba ko bata nuna baƙin cikinta ba domin shine komai a yanzu. Nan ya zo ya same ta suka gaisa da Umma, kana ya ɗauke ta suka tafi gida. Sai a daren ne yake shawartar ta me ya kamata ya siya wa Hajja da Ayya da Momi da mutanen Marika. Rumana ta ce lokaci ya ƙure, sai dai idan za su je kasuwa su sayi atamfofi, su kai ɗinki kuma su saki kuɗi shine za a samu kafin safe. Ya bata kuɗi ya ce ta nemi rakiyar Mardiya, suka je ta siyo atamfofi na adadin mutanen, ta kai ɗinki ta kuma ba da kuɗin ɗinkin wajen telan Diza ne wanda ta haɗa ta da shi, kuma daman ya bata 50,000 ya ce ita ma ta yi wa kanta siyayya. Sai ta siya wa kanta leshi ɗaya da atamfa guda ɗaya, ta siya wa Mardiya leshi ɗaya, ta ƙara musu da material ita da Diza suka yi anko. Ana yi gobe suna sai na Zainaba suka iso har da Inna Karime da Maryama daga Kano. Sakina ce kaɗai ta zo. Mariya na da tsohon ciki, sai matan yayyan Baba Sule da suka zo, sai Balaraban Kawu Usman da makota da aka yi ta hidima da su. A ɓangaren ruwa da lemuka kuwa, mota aka sauke a gidajen biyu, su snacks kuwa daga catering ɗin Diza aka yi, Mary ita da sauran ma'aikatan ne suka zo da shi. Lallai kuma wata ce Hauwa ta kawo ta yi wa Diza har da kitso, ita ma Rumana ta yi gyaran kai. Sannan ita ma aka zizara mata ƙunshi. A ranar da daddare telan ya kawo kayan, Rumana ta damƙa wa kowa nasa, wai in ji Mastur. Inna Zainaba da su Maryama da Sakina, sai Inna Karima da Balaraba. Haka ma Umma da Momi da Anta Hadiza da Ayya tsohuwa mai ran ƙarfe, sai na Mardiya, sai nasu da ta yi musu anko ita da Diza. Diza ta karɓa tana ta godiya. Ba su yi wani aiki ba tun da abincin ma'aikatau suka bayar. Shi yasa washe gari tun safe bayan mahauci ya zo ya yanka raguna, kowa ta tsala wankanta, sai da safen Mastur ya zo ya yi wa jaririn huɗuba da suna Mansur, wanda daman babu inda ya bar babansa, kowa sai faɗi yake Mansur ya tafi, ga Mansur ya dawo.
Hauwa ta zo ta yi wa Diza kwalliya sama-sama, ita ma Rumana an yi mata. Diza sai shiga take tana fita cikin tsadaddun kayan da Mansur ya ɗinka mata. Ita da Little Mansur. Sai da yamma sanin ta saka material ɗin da Rumana ta ɗinka musu, sai suka saka a tare. Sosai jama'a suka zo musu wannan taron. An ci an sha sosai kuma an yi kuka da tuna mutuwar Mansur, musamman ma Diza. Taron Diza a gidan ta yi shi, taron sauran mutane kuma a gidan Hajja. Nan aka gyara naman sa da na raguna. Sai na Zainaba suna ta aikinsu, Mansur kuma yana gida, Dadi kuma yana wajen aiki. Haka ma Baba Habibu yana kasuwa. Duk sai dare suka dawo. An yi suna lafiya kuma an watse lafiya. Baki duk sun koma gidajensu lafiya. Rumana kuwa sai bayan suna da kwanaki 2 Mastur ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Shi ma washe gari ya koma, amma sai da ya biya ta gida ya ga Diza da Little Mansur. Ya ji duk duniya babu wanda yake so da ƙauna irin yaron nan. Gabaki ɗaya soyayyar Mansur ya dawo kansa ne. Kowa gefe ya koma ya bar masa domin nasa ne. Umma ta koma Sokoto. Anta Hadiza ce kaɗai bata koma ba, ita ke yi wa Diza wankan jego ta kuma kula da Little Mansur. Sai bayan suna da sati ɗaya Baba Sule ya zo ya ga jikansa, ya ɗauke shi ya saka masa albarka, ya yi kuka sosai. Kwana ɗaya ya koma. Bayan ya koma Abba ma ya zo ya ga Little Mansur, bai kwana ba ya koma. Haka ma abokan siyasar marigayi ke ta zuwa barka, suna yi wa Diza abin arziki. Duk Sagir ne ya gaya musu haihuwar, aiko suna ta zuwa kuma kowa ya zo da abin arzikinsa. Har ciyaman ɗin da aka ɗora ya zo ya ga Little Mansur, ya ba wa Diza ₦100,000 kyauta. Diza fa ta samu kuɗi sosai, bata san adadinsu ba. Idan ta saka Little Mansur tana kallo, bata san sanda take fashewa da kuka ba. Sai kuma ta kama shi ta rungume shi tana kuka. Sai Anta Hadiza ta yi ta faɗa kana take yin shiru. Rumana ta fara sabis ɗinta a nan asibitin ABU da ke Zaria. Sai dai ita ma lokaci bayan lokaci tana zuwa duba Diza da Little Mansur, wanda ya gama shiga ran kowa. Hatta da Baba Habibu takawa yake ya shiga saboda ya gan shi ya ɗauke shi, yana ji kamar Mansur ne ya dawo. Anta Hadiza da Momi suka haɗa hannu wajen ci gaba da kulawa da Diza da Little. Mastur ya ce ba za a saka ya sunansa ba, Mansur ɗin za a dinga kiransa. Cikin kwanciyar hankali Diza take jegonta, ta yi ɓalɓal ta yi ƙiba, ta fara mai da jikinta. Su Hajja ma ba a bar sa a baya ba, kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kulawa da Diza da Mansur ƙarami. Babu abin da Diza ta nema ta rasa na rayuwa. Mastur shine ya ɗauke duka ɗawainiyar Diza da Mansur ƙarami. Madararsa da kayan wasansa da pampers komai nasa Mastur ne, hatta da ita Dizan nauyinta duka ya mai da shi kansa. A rana sai ya kira ta ya fa ƙirga yana tambayar Mansur ƙarami, sai ta saka masa kukansa ya ji ko kuma numfashinsa. Kowa ya san ƙaunar da ke tsakanin Mansur da Mansur ne ya dawo da shi kan Mansur ƙarami. Baya wata ɗaya bai ajiye dukkan abin da yake yi ya zo ya ga Mansur ƙarami ba. Kuma baya zuwa hannu kawai, da 19 ta arziki na Mansur ƙarami yake zuwa. Idan ya zo har ya tafi Mansur yana wajensa. Sai in yayi kuka ne yake badawa a kai wa Diza ta bashi nono. Kowa ya ɗauka saboda Mansur ne Mansur yake zarya tsakanin Zaria da Port Harcourt. Sai Rumana ce kawai wacce gaba ɗaya ta alakanta abin saboda Diza yake zuwa. Duk da hakan take a zuciyar Mansur ɗin, amma kuma yana zuwa ne saboda Mansur ƙarami da kuma amfani da wannan damar wajen samar da shakuwa tsakaninsa da Diza, wanda bai wanzu ba tsakaninsa a baya, kuma babu laifi shakuwa ta fara shiga tsakaninsu. An ce mai ɗawawa kun mai baka kulawa yana samun wata daraja. Hakan ne ta faru da Diza, gaba ɗaya Mastur ya zame mata wani al'amari wanda bata san yaushe ya farfaɗo da soyayyar da ta binne shekarun baya ba. Ita ce ta fara bayyana kanta ba tare ta sani ba. Yawan kiranta da yake a koda yaushe da kula da ita da yake yi yasa zuciyarta ta fara kwaɗaita mata cikar burinta nan kusa, da kuma tunanin kila hakan ne yasa Allah ya karɓi ran Mansur saboda ta auri Mastur. Sai dai duk da haka rana bai taɓa fitowa ta faɗi ba, bata tuna da Mansur ta yi masa addu'a ba. Shi ɗin wani jigo ne nata wanda ba za ta mantawa da shi ba har gaban abada. Anta Hadiza bata koma Sokoto ba, sai da Diza ta yi 40 kana ta koma, bayan Dadi da Momi sun cika ta da abin arziki har da Mastur ma. Bayan ta tafi ne babu daɗewa, Momi ta raka Diza suka je Sokoto, har Tureta sai da suka je ta kai Mansur ƙarami, har gidan su Rumana sai da suka je ta kai wa Umma da Abba Mansur ƙarami. Wajen kwanan su 10 kana suka dawo. Bayan sun dawo suka shirya ita da Mardiya suka je Marika, wanda duka ɗawainiyar tafiyar su Mastur ne ma yayi. Sai direban Daɗi da ya kai su. A gidan su Mansur ta yi sati ɗaya cir tare da su.
Kuma sun ji daɗi ƙwarai. An zagaye dangi da ita, ana nuna cewa matar marigayi Mansur ce, kamar su lashe ta ita da Mansur ƙarami. Har gidan su Sakina sai da ta je da Mariya. Maryama kuma da ta ji labarin zuwanta daga nan Ruruwai suka sauka a gidan Inna Karime suka kwana. Kana suka juyo zuwa gida. Zuwa lokacin Diza ta yi kiba, ta yi bulbul da ita. Ta ƙara haske, daga gani hankalinta ya fara kwanciya. Bayan dawowanta ta nutsu a gida, ta ci gaba da kulawa da Mansur ƙarami wanda take jin sa a ranta. Ba ma ita kaɗai ba, da rana wajen Hajja yake wuni, baya yawan kuka, akwai haƙuri kamar babansa. Maridiya in tana gida ta yi raino, in tana makaranta Hajja ta goya tana jijjigawa. Diza ita da shi sai dare, tunda in Baba Habibu ya dawo shi ma ɗauka yake yana masa wasa. Haka Daɗi da ya dawo, Diza za ta hawo masa da Mansur ƙarami sama, sai dare ya tsala, Momi za ta dawo mata da shi. Haka rainon Mansur ƙarami yake kasancewa, baya hannunta yana hannun su Momi ne, tsakaninta da shi kawai sai dai ta bashi nono. Ko wanka da shiryawa aikin Momi ce ko Mama Fadime, wani lokacin kuma Hajja. Su Daɗi sun yi zama wajen rabon dukiyar Mansur. Mastur ya ba da shawarar a sai da motocin Mansur duka da sauran kadarorin. Sai dai ya ce a bar gidaje saboda Mansur ƙarami idan ya girma za a samu kuɗi masu yawa. An raba gadon, yawancin dukiyar rabi da kwatanta ne na Mansur ƙarami. Sai Baba Sule wanda ya samu gado, sai dai ta samu tumunin takaba. Duka dukiyar Mansur ƙarami Mastur aka damƙawa, bai karɓa ba, ya umarci Diza da ta je ta buɗe account da sunan Mansur ƙarami ta ajiye kuɗinsa. Ita ke da alhaki a matsayinta na uwa a gare shi. Haka kuwa aka yi, ta je ta buɗe masa account, ta adana masa dukiyarsa, ta haɗa da duka kuɗaɗen da ta samu a lokacin haihuwarsa wanda abokanan Mansur suka bata. Ba ta da wani abin da za ta yi da su, komai na rayuwa Mastur ya ɗauke mata. Uwa uba ga catering ɗinta babu laifi, tana samun kuɗi sosai wanda bata san iyakacinsu ba. Diza da kanta ta nemi izinin Daɗi akan tana so ta koma wajen aikinta. Hakan zai rage mata zaman kaɗaici. Daɗi bai yi gaddama ba, ya yarda. Daman abin da suke nema ne, gashi ya tabbata. So suke su ga Diza ta saki jikinta ta dawo kamar baya. Da ta gaya wa Mastur bai ce komai ba, illa jaddada mata da da ta kula da Mansur ƙarami. Ta fara zuwa catering ɗinta ranar Hauwa sai ka ce sallah. Haka aka dinga ɗaukan Mansur ƙarami kamar za a lashe shi, saboda ya saba da mutane, ba shi da kiwa sosai. Amma saboda ɗaukansa da ba shi ruwa ya sa Diza ta yi wa Momi magana akan tana so ta ɗauki nani wacce za ta riƙa taimaka mata idan sun fita. Momi ta yi wa Balaraban Usman magana, ita ce ta samo musu yarinya a nan kusa da su, wata yarinya mai suna Hanne 'yar shekara 13. Diza ta ɗauke ta za ta riƙa biyan ta duk wata akan lokaci. Daman iyayen nata ba wani hali suke da shi ba, aiko sun ji daɗin hakan. Da Hanne take tafiya wajen aiki tana taya ta kulawa da Mansur, idan kuma suka dawo gida shi kenan yana wajen Momi ko kuma gidan su Hajja. Sai ko abin da ba a rasa ba, daman da sun dawo Diza ke sallamar Hanne ta koma gida, sai kuma gobe idan za su fita. Idan kuma ba za a fita ba sai dai ta zo gida ta zauna. Haka ta ɗauke shi zuwa can kuma Diza sai ta sallame ta ta koma gida. Haka suka ci gaba da tafiyar da rayuwar tasu a duka ɓangarorin. Romana tana ci gaba da zuwa wajen aikinta, kuma lokaci bayan lokaci tana biyowa nan tana gaida su Hajja, ta biya ta ga Mansur ƙarami da Diza, wacce manema suka fara yi mata ca. Kamar ana jiranta, ciki kuwa har da fiye ɗin marigayi Mansur. Mastur yana can bai ji labari ba, kuma babu wanda ya sanar da shi. Diza ma ba sa gabanta domin ta tabbatar musu da cewa ba za ta yi aure yanzu ba sai Mansur ƙarami ya girma. Sagir dai shine ya riƙe wuta, a cewarsa zaman amanan da suka yi da marigayi shi ya dace ya aure ta, ya riƙe Mansur ƙarami tamkar shine mahaifinsa. Diza bata amince da shi ba, amma kamar su Daɗi sun karɓe shi domin ta ga sun yi na'am da shi. Ba ma wannan ba, ita kam a wannan karan idan ba burin ranta ba, ba za ta ƙara yarda da wani auren ba, sai dai ta haƙura da shi gaba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke zamani. Ni da ke mu zama tsintsiya, ki gane so yake sa tunani.